Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka me wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma ko ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka yi abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibwis ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To, kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara ta 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje wato Ministry of Works and Housing ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekarar 2022, hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanyaka, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati.
Jama'a, da Allah wannan bidiyon zan yi shi akan 'yan Libya ne. 'Yan Libya ma kuma musamman 'yan Nijar. Wannan baiwar Allah kwanakin baya aka dinga fitowa ana cewa ta yi kidnapping ɗin wani Balarabe, kuma wanda suka fi yaɗawa musamman ku 'yan uwanmu 'yan Nijar kuka fi yaɗawa akan cewa ta yi kidnapping ɗin wani yaro ɗan Balarabe akan a bashi kuɗi. Ku ji tsoron Allah dan girman Allah. Babu yanda za a yi ko namiji a matsayinka namiji ka je ƙasashen Larabawa, babu inda mu sani ba a ƙasashen Larabawa nan, ka ce za ka ɗauki naka yaran su ka je ka yi kidnapping ɗinsu. Na rantse da girman Allah duk irin cikin tashin hankalin da suke sai sun yi maganin ka. Ko da ku tsakanin su yaƙi suke yi tsakanin su, mun san su waye Larabawan nan fa. Duk yanda muke ganin suna yaƙi tsakanin su fa, idan abu ya shafi ba nasu ba ne, mun san abin da yake, mun san matakin da suke ɗauka, haɗuwa suke su zama ɗaya. Amma dai idan za ka yi sata a matsayinka na baki, mu da bamu da tausayin junanmu, baki ya saci baki ko kuma ya cuci baki, wannan zan iya yadda. Yanzu kun zo kun yi ta kafa hoton nan, ina ganin wani ma har cewa yake yi abin da kuke yi a Najeriya ne za ku zo ku yi shi a nan. Ku ji tsoron Allah mana, mu da ku fa duk ɗaya ne. Abin da ya Nijar shi yayi Najeriya, abin da ya Najeriya shi yayi Nijar. Kuma duk abin da za ku ga muna faɗa, kar ku yi tunanin cewa wai saboda tsoron ku ne ko kuma son ku ne yasa muke faɗan wannan maganganun. Wallahi saboda adalcin ku da kuma faɗan gaskiyar ku shi yasa muke fitowa muke faɗan gaskiya a kanku. Yau inda babu gaskiyan da adalcin ba za mu fito mu faɗa ba wallahi. Ba ma wai ku kaɗai ba, a ƙasashen duniya ma gabaki ɗaya. Yanzu kun zo kun ɗauki alhakin wannan yarinyar, kun ɗauki alhakinta, kun je kuna yatsa cewa ta yi sata, kuma alhali ba sata ta yi ba. Baƙuwa ce, bata daɗe dawowa daga Libya ba, bata daɗe daga dawo zuwa Libya ba. An fita an barta da yaro, yaro yana kuka. Tana ɗan yawo da shi, tana ɗan yawo da shi a tsakar gida, ta ga ya kamata ɗan fita da shi waje. Ta kama shi ta ɗauke ta fito waje, ta ɗau irin Najeriya ne, ta ɗan jefa ƙala ta siyo wani abu haka. Bata san ba a fita ba, tana fita makota suka gani, makota suna gani suka kira ma'aikata.
Suna kira ma'aikata, aka zo aka yi ram da ita. Aka yi ram da ita, aka je aka rufe ta. Masu gida da suka zo aka kira su, suka zo suka karɓi yaron su. Shikenan fa, daga baya kuma aka ɗan yi bincike akan ta, aka sake ta. Shikenan fa. Jama'an nan, ku kuma ƴan masoyan mu Hausawa, mu da muke ganin za ku rufa mana asiri idan wani abin ya faru, ko kuma ku tsaya ku yi bincike akai. Duk abin da zaka faɗa ka dinga yin bincike akai. Shikenan ku dinga cewa ƴan Najeriya mace, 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 mace ce za ta maka kidnapping? To ko namiji ya isa ya kidnapping ɗin Balarabe a Libya? Duk haukanka da ƙiƙancin ka isa kai kidnapping ɗin Balarabe, barantana mace. Amma ku fito ku dinga yaɗa, ku dinga yaɗa. Mu fa alkhairi muke bin ku da shi, ba ma taɓa bin ku da sheri. Idan kuma kun ga wani sheri a mu, ya kamata ku yi mana addu'a. Yanda kuke haka muke so mu zama. Shugabanni ne ba mu da, shugabanni ne ba mu da wallahi. Da sai dai a yanzu yanda ake zuwa ƙasashen Laraba neman kuɗi, haka za a je ƙasashen mu neman kuɗin. Shugabanni ne Allah haɗa mu da su, komai muna da shi. Amma bai kamata a ce ku zo abu kaɗan, mu da ku ɗaya ne, abin da ya Nijar sai yana Najeriya, ku zo ku dinga faɗan ƙarya da wannan gaskiya da wannan akanta. To gashi nan bai rabiya ce, bata jima da zuwa ba wannan abin ya faru da ita. An je an karɓi jariri kuma an gama bincike an batta, yanzu aka ta koma gidan aikinta na Larabawa tana aiki. Sai ku mutu ku ce mi kuma yanzu ba ku ji kunya ba? Kuka zo wannan ya ɗaura, wannan ya ɗaura, wannan ya ɗaura, ko kunya ba ka ji? Ku daina faɗa irin wannan. Babu inda ba a laifi, babu ɗan ƙasar da ba munafiki ba ne, ko a ina yake. Kowa da kake ganin shi zuciya biyu ne da shi, musamman ma a malam Bahaushe har abin yadda ne. Ai in dai ka sha nonon Hausa, ai dai kai addu'a, ai dai kai addu'a, ai ba wanda ba dan iska ba. Yanzu mu yanzu to ya kamata idan aka yi abin alkhairi ku fito ku faɗa, abin sharri kuma ku tsaya ku ɗan tantance shi kaɗan, sannan daga baya ku zo ku faɗe shi. Abin alkhairi ake fara faɗa, sannan kuma idan mutum ya yi na sharri ku tsaya ku yi bincike akai ku faɗa. Amma tun kafin masifa ta hau kan mutum ku zo ku ɗora ta, me yasa kuke irin wannan? Kuma alhalin ko ina akwai, babu inda babu mutanen banza wannan, walau 'yan Nijar walau 'yan Najeriya, babu. Babu wanda ba inda ba a sata, ba inda ba a kidnapping, ba inda ba a kasa, ba a wannan, ba wai iya Najeriya ko iya Nijar ne kaɗai ba. A nan Saudiya mu idan akwai abin da muka ce za mu fito da shi, wallahi a duniya sai kowa ya rikice. A inda ake zuwa harami ake bautar Allah, akwai wanda mun san su kuma mun san 'yan ƙasa ko 'yan ina ne, warcan kuɗi ma suke yi da sunan sun je sana'a, ana bin su ana danne su. In muka ce za mu yi bidiyo mu yaɗa, ai akwai matsala ai. Amma haka idan muka ga mutum za mu ja gefe mu ce ba halinka ba ne, ka daina, a ɗakin Allah kake. Wa'annan mutanen sun zo umara ne kuma sun kama karuwa ne, bai kamata ka cuce su ba dan ba su sani ba. Sai dai idan mun gani mu faɗa. Amma mu taɓa fitowa mun ce mun kawo wannan abin midiya domin mu ce gashi ƴan gu kaza ne, ƴan gu kaza ne, a tsine musu, ba mu taɓa yi ba. Asali dannewa muke da mu da kuɗin duk ɗaya ne. Amma ku zo daga wannan matar ta yi wannan abun, kowa kawai je ɗauko, kowa kawai je ɗauko. Kuma a matsayin ku na musulmai, idan kar ku duba idan babu yare akwai musulunci, akwai musulunci. Ku dinga sa zuciyar musulunci mana, ku yi addu'a, ku yi addu'a. Ba wai fata ya kamata komai a ce ya faru ku yi murna ba. Yau abin da ya shafe mu ya shafe ku. Yau ba daɗi ku ga wata masifa ta same mu ku ji daɗi, mu ba ma fatan haka. Shi yasa a kullun duk abin da muka ga ya same ku sai dai mu fito mu taya ku murna, muku addu'a. To bai kamata dan abiya tunkare mu ba ku ta cewa Allah ƙara, Allah yi kaza, Allah yi kaza, ai gashi nan, ai gashi nan. Bai kamata ba. Wannan ba zuciyar musulunci bace. Ku yi bincike. Yanzu ga kun je kun ɗauki alhakin wannan matar, me za ku ce mata yanzu? Kun zo kun yi ta yaɗawa ta aikin nafin ɗin ɗan Balarabe, ba kuwa ce, kuma an je an karɓa, kuma sun zo sun karɓi yaran sai ta koma gidan aiki. A hakan kuma a cikin yaran su ma akwai wanda suke yaɗawa wai ta je ta haɗu da Larabawa sun mata ciki, nan ma ta fito ta ƙaryata, ta ce ba wani ɗan Larabawa ne, ba kuwa ce, ba taɓa zuwa ba. Kuma su Larabawan sun zo sun Yarabawan sun zo sun wanke kansu, sun zo sun faɗa ta koma aikinta. Yanzu dan girman Allah yanzu ba ku ji kunya ba? Dan Allah ku faɗa alkhairi ko ku shiru akan mu, ku faɗa alkhairi ko ku shiru. Ku dinga faɗan alkhairi, ba wai kowa ba ne ɗan iska. Kuma a 'yan Najeriya ma ba ko ina ba ne, shugabanni ne da rashin shugabanni ne shine kawai cutar mu wallahi. Amma yanda kuke ganin zuciyoyinku wallahi haka zuciyoyinmu suke. Yanda kuke ganin wannan yanda kuke ganin kuna da, wallahi haka muke da, kawai bambancin shugabanni da nan ne. Amma ku daina irin wannan abubuwan, duk abin da aka yi ku dinga bin shi a hankali. Yanzu ba ku ji kunya ba? Kun zo wannan ya yaɗa, wannan ya yaɗa, 'yan Najeriya kaza, 'yan Najeriya kaza, har sawa ake ana manna, kuna ganin kamar ne. Kuma alhalin babu inda ba a shakiyanci, ba inda ba a rashin mutunci, ba ɗan ƙasar da baya yi, babu. Amma mi sai muke dannewa ba ma faɗa. To ku je ku nemi yafiyarta yanzu, kun ɗauki alhakinta, an ji kunya kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wai dan girman Allah mu 'yan arewa me yake damun mu ne? Me yake damun mu ne dan girman Allah? Me yake damun mu ne? Me amfanin yawan mu? Me amfanin matasan mu? Me amfanin mu? Mutanen can sun je sun kama mutane 16 sun musu kisan wulakanci, wallahi sai da na yi kuka da na gani.
Da guduma na ga ana ƙala wani akai, guduma ana kwala masa akai, guduma, guduma a garin da akwai sojoji, akwai polisawa, kuma asali ma aka ce fa yan bijilanti ne wanda kusan aikin su ɗaya da sojoji da polisawa, wanda idan suka kama ba fa cewa aka yi su yanke hukunci ba, su ba hukuma shi, su ba hukuma mai laifi, amma haka suka tara bayan Allah na Hausawa ne, yaranmu ne yan arewa, a ciki har da makaranta karatun allo. Eh, haka aka tara su, aka dinga dukansu, har da mace a dukansu. Ni na ga bidiyon har da mace a duka. Duk wanda ya zo ƙoƙarin duka yake yi, ba mai cewa a ƙyale su, ba mai cewa a bar su, ba mai cewa a kare su. Jama'a, irin wannan abun wallahi azim an yi mana ya fi so 30. Ba ma ɗaukan kowane irin mataki sai dai matakin baki. Daga an yi a midiya yau an yi gobe shikenan ya riga ya wuce. Ba za a bibi ina su laifin yayi ba, ba za a je a kamo wanda suka kashe a kashe su a gaban mu ba, ba za a yi komai ba, sai dai a ce gwamnati ta ɗauka. Za a lokacin zaka ga gwamnati ta yi, gwamnati ta yi, gwamnati ta yi, kuma ba abin da za ta yi. Kuma ga muna da matasa suna da nasu, suna harkokinsu, suna komai a cikin gurinmu. Suka kama namu wanda suka je neman ƙwadago, neman abinci, abincin ma a neman abincin ma a ƙasƙance ba irin namu ba. Suna da manyan shaguna, sun gina gidaje, suna hawa motoci. Mu kuma mun je in ban da yawon maula da yawon kafinta da yawon shushana da yawon gini da yawon bauta ba abin da muke yi. Duk neman kuɗin da za mu je mu nemo a kudu, wallahi zai wuya ka je ka yi wata 3 a ce ka dawo da abin da ya kai 200,000, duk neman kuɗinka. Duk da haka arewa an kashe mana, muna cikin masifa. Bayan Allah nan su je sai da sallah ta zo, saboda babu. In akwai kaninka a ciki ya za ka yi? In akwai ɗan uwanka a ciki ya za ka ji? In akwai ɗanka a ciki ya za ka yi? In akwai mijinki a ciki ya za a yi? In akwai babanka a ciki ya za ka yi? Shikenan sai dai a ɓaɓatu, sai dai a zo a ce ai gwamnati ta ce kaza, wannan ɗan majalisan ya ce kaza, Tinubu ya ce kaza. Ina ruwan Tinubu da ku? Ai sun sa sun ce sun ce kaza, haka ne. Yanda suka yi mana haka za mu yi musu. Yanda suka nuna mana mahaukata ne, mu nuna musu ma mahaukata ne. Mu daina jira ma har a yi a midiya. A samu wani ɓangaren a banka wuta, a bi shagunansu, a ci ubansu, shine kawai mataki. Tunda gwamnatin babu abin da za ta yi. Akwai gwamnatin ne za su yi mana irin wannan? Irin wannan nawa aka yi? Nawa aka yi irin wannan abin? Me ya faru? Kullum shikenan mu mun tsaya ga mu da musulunci, addinin ka ma ya ce karka yadda kar ka sake a cuce ka so biyu. Idan ka sake aka cuce ka so biyu, to kai kanka ka ba ma aikin Allah kake ba. Tunda Allah ma ce ka kare kanka, kuma karen kan naka yanda suka nuna su mahaukata ne, a nuna su kai ma mahaukaci ne, ka nuna musu kuma mahaukata ne. Wai muke tsoro ne? Wai ba raba arewan ba ne? To a raba mana, a raba, a bar mu da yan Boko Haram da gwamnatin Najeriya su gama kashe mu. Dama ai sun ɗauko kashe mu din, tunda su yanzu babban bakin cikin su a ce arewa da kudu din suna haɗe, shine a raba kowa a mai fuskar din shi, mu mu tsaya din mu gani, mu dunguma abin da yake damun mu arewa, ko ga an ba mu samu mafita ba. Amma su ai mana a can, a cikin gida ai mana, mu fita ai mana, ba mu isa mu zo ai mana ba, kuma duk mu tsaya babatu. A bi shagunan su a danna musu wuta mana, a je a cucci ubansu mana, me amfanin su? A kashe su kamar yadda suka kashe mu, nuna mu ma. Idan suka ƙara a ƙara, idan sun ƙara a ƙara. Ina ne suka fi yawa? Wallahi sun fi yawa a arewa, sun fi yawa a arewa. Su waye suke magana? Wa muke da su? Ina manyan? Ina shugabannin yan daudin? Eh, ina manyan namu? Ina shugabannin namu? Mi suka yi irin wannan da aka yi so 20? Wani mataki suka ɗauka? Wani mataki suka ɗauka? Kai, lokacin da za a ce wane yayi magana, wane yayi magana, ya riga ya wuce fa. Idan mutum ya nuna maka shi mahaukaci ne, ka nuna mai kafi shi hauka don ubansa ko waye shi. Idan mutum ya nuna ma shi ɗanyen kai ne, ka nuna mai kafi shi ɗanyen kai. Gwamnati ce a garinsu, gwamnati ce a garinmu. Idan suka kashe mu kashe, kafin a taso gwamnatin ta zo ta kare, tunda ita ba abin ba ta san komai ba, sai a biya fa ta zo ta yi. Me amfanin mu? Kullum mu muke da matasa muna zaune a kashe mu a gida, a kashe mu a jaji. Idan raba Najeriya za a yi, a raba mana, a bar mu da yankin nafin da abin da yake damu mu, a kashe mu mana. Amma mun zo mun fi su karuwa. Duk wani abin da kake gani suna rayuwa mu ne, kuma ba wanda suke wulakantawa sai mu. Kuma a zo a kashe mu haka zai tafi, saboda babu ɗanka a ciki, babu matarka a ciki, babu ƙanwarka a ciki, babu komai a ciki, babu sirikinki a ciki. Shikenan haka za mu ƙare. Ga su nan a Jos, ga su nan a Kaduna, ga su nan a Kano, ga su nan a Maiduguri, sai mu haɗu da su muna yanda suka yi mana mi mana, ai rai bai kure ba. Idan sun yi a ƙara yi din, idan za ta rikice ne a rikice, in raba arewan za a yi a raba, me amfanin mu? Fi sabilillah sai dai mu taso a media an yau an yi gobe shikenan, wannan ya hawo bari ya ce in ban da maganganun ku gaya mana me aka yi irin wannan an yi mana. Ya kamata ma mu yi hankali, mu yi hankali. Idan za mu gane mu gane, idan ba za mu fito musu da yaran da suke ji ba, ba za su taɓa denawa ba.
Shikenan mu mun wallahi wallahi ba mu da ta cewa a gun Allah. Kar kai tunanin wannan abun wai ka cewa Allah zai saka ma, Allah ya saka ma, wallahi babu. Wallahi Allah ba zai saka ma akan abin da aka yi ma a Najeriya, a arewa ko kuma a kuɗin nan ba. Saboda an maka ɗaya baka ɗauki mataki ba, an maka gwamnati ce za ta yi ma? Gwamnatin da ita da kanta ma so take a ƙarar da kai ɗin? Ita da kanta so take a ƙarar da kai ɗin? Mutanen da sun tsane mu, sun ƙi mu, ba san mu suke ba. Amma mun zo mun gani gani suke yi kamar ma mu wata kadara ce a tattare da su. A raba mana, a ci uban kowa ma ya mutu mana. Kun tsaya kawai kuna ta ba kanku wahala, sai ka ce ba matasa ba, sai ka ce ba Hausawa ba, sai ka ce ba musulunci ne a ranmu ba. A yi mana mu bari, gwamnatin mun san da ba rama mana za ta yi ba. Idan muka yi suka yi muka yi muka yi suka yi, ita gwamnatin za ta shiga ta gyara, wallahi ba za a ƙara yi ba. A zo a dinga buga mutum guduma, mace tana dukan mutum, a zo a tara su, ba sata ba, ba barayi ba kuma ba, ina hukumar? Allah ya isa mu wallahi, ba mu da amfani wallahi. Wato jama'a, zan yi bayani ne akan abin da ya faru a Edo. Na ga an kashe mutum 16, Allah ji kansu, Allah gafarta musu, a cikin watan Ramadan, kuma za su tafi bikin sallah. Maybe ma da iyalansu da yaransu da komunsu an musu kisan gilla. To abin da ya biyo baya, na ga midiyan mu ta fara cika da matasan mu marasa zuciya da kuma malaman mu su ma marasa zuciya da kuma sauran jama'an mu, kowa ya fito midiya yana magana. Da Allah ku ja baki ku yi shiru. Ku ja baki ku yi shiru, ba ku da amfani. Nawa aka yi irin wannan? Ku gaya mana. Tun hawan Buhari, kai tun ma lokacin mu, kai tun ma lokacin Goodluck ake irin wannan abin. Dan Allah ku gaya mana wani mataki ɗaya wanda 'yan arewa suka ɗauka akan 'yan kudu. Ku gaya mana mataki ɗaya wanda 'yan arewa suka ɗauka akan 'yan kudu akan irin wannan abin da ake yi. Dan Allah ku rufe mana baki. Kar wani ya ƙara tsamun bakin shi ya zo ya ajiye kemara dame mu da surutu, wai mu yaɗa mu yaɗa, ba wani yaɗa ba abin da za mu ce. Mu shikenan kullun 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 ihun mu a baki yake, sai ka ce ba mazaje ba, sai ka ce ba musulmi ba, sai ka ce ba masu rai ba, sai ka ce ba masu rayuwa ba. An mana ɗaya, an mana biyu, an mana uku, an mana huɗu, an mana yafi guda 50, amma kullun dai a baki, kullun a baki. Shine za ku fito ku dinga damu daga bakin nan, babu abin da za mu yi, ba abin da za mu aiwatar. Ko zanga-zanga ba za mu fito ba. Ta ɗauro wani yana ajiye wannan kyamara tashi, shikenan baccin shi zai je ya iba. Wataƙila ba an ce layin su 'yan sanda sun fito ba zai fito ba. Shikenan mu kuma haka za mu, shikenan a haka za mu ƙare. Nawa aka yi irin wannan a kudu? Nawa aka yi? An je an tare motar shanu, an ƙona motocin shanu, an kashe direbobin, an shiga kasuwar gwari, an kashe mutane, an kora, an je an shiga Lagos, an yi abubuwa da dama. Idan na fara lissafa muku, ai wannan mutum 16 ɗin kaɗan ne. Kun manta lokacin da aka dinga ake bandar shanu, ake kashe mutane? Sai yanzu ne da an yi wannan na 16 za ku zo ku dinga cewa mu mun yadda. Wallahi mu ba mu da hankali. Ba mu da hankali, ba mu san inda yake ci mana ciwo ba, daga mu har yaran mu har manya mu. Shi yasa kullum idan muka tashi magana, idan muka ce ba mu da manya, sai mutane su dinga cewa bai kamata mu faɗi wannan magana ba. To ina suke? Ina suke? Me amfanin su? Yanzu ku gaya mana a cikin manya mu me za su yi? Za su iya tashi su je? Ko kuma za su iya umarta mu mu ɗauki mataki a kai? Ba za su iya ba. Sai dai a ce ai polisa su, in dai magana polisa, nawa aka yi irin wannan? Nawa aka yi irin wannan? Dan ma a kwantar muku da hankali, za a ce an kama su an yi kaza, babu abin da za a yi, kuma gobe ma ƙara za su yi. Dan Allah, in dai tsakanin kudu da arewa ne, abun kunya ne ma kai dan arewa yanzu ka fito ka yi magana. Kai dan midiya ko kai malami ko kai waye ne, na rantse da Allah ka yi magana akan abin da ake wa yan arewa ma abun kunya ne kai a tattare da kai a dai yanzu ka fito ka ce za ka yi magana ko kuma za ka yi magana akan abin da ake, saboda maganar ka din ba ta da amfani, baka ma san me kake yi ba. Kawai mu shikenan kullun kullun kowace basifa da kowace shara mu ake ɗaura muna kallo. Ko da ke duk rashin haɗin kai ne ya jawo mana wannan abu. Na rantse da girman Allah, da kanmu ƴan arewa a haɗe yake, wallahi ƙaryan ɗan kudu ya mana wannan abu. Da a haɗe yake, to mu ɗin ma kanmu cin kanmu muke yi, kashe kanmu muke yi, kuma babu abin da za a yi. Ta ya za a yi mutumin da bai san ciwon kansa ba, bai san ciwon kansa ba, bai san yanayin garin, bai san ciwon kansa ba, bai san yanayin ƙasarsa ba, bai san ya kare kansa ba, ya kare ƴan uwansa ba, shi da kansa ma ƙoƙarin kashe kansa da kansa yake yi. Dan wasu ne sun kashe, sai mu fito mu yi bayani, sai mu fito mu yi bayani. Kuma wannan abin duka ya faru ne a ƙoƙarin haɗin kai. Ba mu da shi, ta ya za a samu zaman lafiya? Kun taɓa ganin mun gyara kanmu ba mu da haɗin kai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu abin da ya kamata ku yi, kar ma ku dame mu da midiya da midiya da midiya, kar ku dame mu. Sun mutu, an sun rasu, mu musu addu'a Allah ji kansu, kuma mu jira gobe ma za a yi, wallahi jibi ma za a yi abin da ya fi wannan, gata ma haka za a yi, kai sai haka za a yi ta yi, kuma babu abin da za mu yi.
Babu abin da za mu yi. Kuma duk wannan abin da muke faɗa na rashin haɗin kai ɗin nan, wallahi shi ya ja mana. Yau idan muna da haɗin kai, muna da ƙungiyoyi, muna da masu faɗa aji, wallahi wannan abin ba zai yi ba, ba za a yi shi ba. In kuma aka yi shi, wallahi sai an je an binciko, sai kaga su da kansu sun taso suna zuwa, suna zuwa, suna durƙusa, suna ba da haƙuri. Ba mu da wannan. Su da kansu manyan nasu za su zo suna ba da haƙuri, kuma su da kansu za su kamo su yi musu bidiyo, su musu hukuncin da suka yi musu, a nuna mana, sannan in mun gansu sannan mu haƙura. In ko ba mu haƙura ba, wallahi mu za a ba musu hukunci. In ko ba haka ba, ai yanda suke da a can, mu ma haka suke a nan ɗin ai. Yanda suke a can haka suke a nan ɗin ai. To yanzu da za mu jarraba mu yi abin da muka yi, abin da suka yi mana a nan, da za mu jarraba mu yi, na rantse da girman Allah, ina ganin Lagos da Onitsha da Ibadan da Enugu da sauran garuruwan arnan nan, wallahi yau kwana za a yi ana kashe malam Bahaushe. Mu kuma haka za a tulo mana ma'aikata su zo su hana mu, su kuma suna nan haka za a bar su su yi ta kashe mu, babu abin da za a yi. Dan girman Allah ku daina ɓata bakin ku. Ba ku da zuciya, ba ku san komai ba, ba mu da manya, ba mu sani ba, koman mu sai a baki. Wannan abun kunya ne a tattare da mu. Su kuma Ubangiji Allah ji kansu. Ya kamata idan za mu shirya mu shirya, amma akwai aiki a gaban mu. Aikin da ba ma san ba a ma ɗauko ɗaura bulan ba, barantana a gama. Ba a ma ɗauko ɗaura bulan ba, Indiya arewa ne, barantana a gama ginin. Barantana a gani ƙasar ma ba a fara ba, kuma haka za a ta tafiya. Sai dai Allah. Shi yasa wani lokaci abubuwan arewa sai dai kawai mu faɗa. In ka ga dama ya maka daɗi, in bai kawai dama ba dai gaba za ka gani. Eh, mun ka ji haushin mu ma dai abin da muka faɗa hakan yake, kuma gobe ma za ka gani. Haka za a yi ta tafiya. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah haɗa kawunan mu. Na rantse da girman Allah, yau da kan mu haɗe yake, yanda suke caccas a haɗe, wallahi mu ma haka muke haɗe. Amma gashi nan babu, kowa yana baƙin ciki da kowa, kowa yana jin haushin kowa, kowa yana ƙoƙarin ya ga ana kashe kowa, kowa zai ga an su kaɗai aka kashe. Ai a yau ɗin bayan su ɗin ma an kashe wasu, kuma gwamnatin ce ta yi. Me kuka ce? Me aka yi? Ana ma magana a kansu? Allah ya kyauta. To alhamdulillah jama'a, yau dai Allah ya tona wani babban fasto wato evangelist asiri a lokacin da ya so ya yaudari ɗan uwanmu wato Zol kenan, da ya buƙaci zai musulunta. Shi wannan evangelist ɗin nan, babban fasto evangelist, kuma a ƙasansa akwai mutane sama da 1,000 wanda ya ce zai musuluntar da su, wanda ya yi amfani da zaki wato gwarzo Abu Sha'ib Zol kenan, wanda har ya yi amfani da cewa zai bar inda yake, aka kawo shi Kano, aka nema masa, aka kama masa otal, aka tura masa dai kuɗaɗe da dama. To bayan zuwansa, da yake kun san daman Zol, mutane da yawa suna tunanin Zol yana musuluntarwa ne haka kawai a midiya ba tare da bincike ba. To bayan bincike da shi Zol ya yi da kuma mataimakansa, da yake abin akwai hukumar Najeriya a ciki, musamman hukumar 'yan Hisba, aka tsaya aka yi babban bincike a kansa, sai aka gano ashe shekara 10 tun 2015, shekara 10 da suka wuce, ya taɓa musulunta. Shi ɗin ya taɓa zuwa ya musulunta, har aka haɗa masa abubuwa, aka yi komai da komai, daga ƙarshe ɓatan dabo aka neme shi aka rasa. To yanzu da ya ga Zol sai ya dinga biyo shi akan cewa shi evangelist ne kuma babban fasto ne, akwai coci babba a hannunsa, ya yi alkawarin zai musulunta kuma zai musuluntar da 'yan uwan nan nasa na coci sama da mutum 1,000. Nan take Zol da ya ji wannan abin ya biya rikice ga baki ɗaya, yana ganin cewa addinin musulunci ya yi babban nasara, ya yi babban kamu. Nan take dai ya dinga kawo mai, muna so musulunta, ana muna so za a yi kaza, za a yi kaza. Nan dai Zol ya dinga tura kuɗaɗe a kama musu gida, aka yi komai, aka yi komai, aka kama jibgegen gida ƙato a Kano, da shi da jama'arsa za su zo, za a zo a yi. To da yake abin akwai hannun hukumomi kuma akwai hannun 'yan Hizba, sai aka yi bincike, aka tsaurara bincike, aka gano wannan evangelist ɗin nan, babban cocin nan, aka gano shi mayaudari ne. Bayan nan ya taɓa musulunta, kuma duk wani adireshin da ya bayar da wani abin duk fake ne, ba mai kyau ba ne. A yanzu dai haka yana hannun hukumar 'yan sanda ko kuma in ce DSS masu farin kaya, ana yi masa kyakkyawan, ana masa bincike, kuma sannan da yanda ya shigo. Jama'a, babban fasto fa. Saboda haka yanzu 'yan uwanmu ku yi hankali, yanzu suna nan sai rikice sun maida abin business. Kar ku ji an ce mutum 1,000 za su musulunta, mutum kaza, su malaman ne suke turo ɗalibansu don su zo su samu kuɗi. Eh, saboda in an ce mu kun san da abin da aka ce addini idan musulunta ne, kowa zai ba da abin da ya ba da, kuma sannan ga hukuma a ciki, ga kuma kowa da kowa. To yanzu dole sai an tsaya an tantance, an yi bincike, an gano dan me zaka shigo addinin musuluncin. Kuma sannan an gano cewa an yi bincike a kanka sosai ta gabar ta yamma, kawai babu wani munafurci a tare da kai, sannan a baka addinin musulunci. Sannan idan taimaka maka ma za a taimaka maka. To yau dai asirin babban fasto ya tonu, a yanzu haka yana hannun Yana hannun hukuma, ana ƙara bincikensa. Wanda ya so ya yaudare mu, ya yaudari jama'ar mu akan cewa shi zai musulunta kuma akwai ƙasa da mutum 1000 a ƙarƙashinsa. To Allah ya tona asirinsa, ana nan ana yin bincike a kansa. Ba zai yi mu sa muku hoto ko kuma bidiyonsa ba saboda abu ne na hukuma, ana bincike a kansa. Amma duk abin da ya wakana, abin da ya faru, za mu zo muku daga baya mu gaya muku yana ta ƙare. Saboda haka ku sa zuwa a cikin addu'a wannan hidimar da yake, Ubangiji Allah ya tsare shi. Shi yasa ko da yaushe dole abu sai kana yi, kana sara, kana duba bakin gatari. Yanzu da a ce shi kaɗai yake yi ba tare da sanin hukumar Najeriya ko kuma hukumomin Hizba ba, da yanzu wannan nasarar ba a same ta ba. Da yanzu sai dai kawai a zo a cika midiya, ai babban fasto ya musulunta, ya karɓa addinin musulunci da shi da jama'arsa, shikenan kowa ya je ya kawo, ya je ya kawo, a tara musu, kuma daga baya a neme su a rasa, su je su ci gaba da addinin su. Shi yasa dole sai an yi bincike kuma an tabbatar mutum daga ina yake kuma dan me zai yi, kuma wani ma sai an sanar da ƴan uwansa, ko da sun ƙi shi ɗin, ya zamto idan ya dawo yana hannunmu kuma zuwa gaba, kuma gaba idan aka tabbatar da cewa ya yi ridda ya ƙara komawa, to duk hukuncin da ya hau kansa hukuma ce za ta yi. Za a iya kamo shi a masa hukuncin ya musulunta ya ƙara ridda, a masa hukuncin da ya dace. Shi yasa aka sa hukuma a ciki. To yanzu dai zuwa Allah ya ceto su daga wannan mugun shirin da wannan evangelist ɗin babban pastor ya so ya yi masa. Allah ya taimake su ya ceto sa. A yanzu dai haka evangelist, babban coci, babban fasto wanda yake ikirarin cewa akwai shi malami ne kuma shi shek ne, amma shi yake ƙoƙarin zuwa ya zo ya yi cuta, a tara masa kuɗi, a tara masa dukiya, kuma har ya yi ƙoƙarin ya ce zai kawo wasu su ma a yi musu. In ya so daga baya su koma garinsu, ya ci gaba da addininsu na Kiristanci. Kaga ya zama mayaudari kenan. Kaga wannan hanyar idan ka duba ta kaɗai ba wai hanya ce wadda za a ce ana yin ta dan Allah ba, ko kuma ana yin ta saboda kai addinin ka ya hana ka kaza kuma addinin ka ya hana ka kaza. To su suna cikin addinin nasu ma kuma sun shigo da damfara da sata da kuma zamba cikin aminci. Yanzu dai gashi na asirin shi ya tonu da kuma an yana na hannun hukuma. Saboda haka jama'a sa zuwa cikin addu'a Allah ya fitar da shi. Da yanzu an riga an haɗa mai gadar zare, sai dai mu ji an ce fasto ya musulunta kuma an yi haka. To yanzu dai fasto ya shiga hannu, ana tunan ana nan ana masa bincike, kuma ashe ma tsohon mayaudari ne, ya taɓa musulunta shekara 10 da suka wuce. Shi ma asirin ya riga ya tonu, an haɗa dai an kama shi, yana hannun hukuma. Sannan kuma za a yi shari'a, za a yanke masa hukuncin da ya dace akan wannan evangelist babban fasto mai ƙaryan musulunta da kuma mai ƙaryan kawo mutane sama da 1000. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a sa Zola Abu Shu'aib a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su. Duk wanda ya zo da niyyar munafurci, Allah ya tona asirinsa. Duk wanda ya zo kuma da niyyar musulunta, Ubangiji Allah ya sa masa ƙarfin gwiwa da ƙwari da kuma rashin tsoro a tattare da shi, kuma Allah ya sa mu karɓe shi hannu biyu ba tare da mun ji ɗarɗar ba. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. Ikon Allah jama'a, dan Allah ku saurari wannan odiyon da zan sa muku. Larabawan Inyas, wato yaro mai ilimi shi ma akan Babil, wanda ya kira fasto mai katon kai zai tattauna da shi akan maganar Babil, zai masa tambayoyi, inda fasto mai katon kai ya tabbatar da cewa su fa yanzu ba wai ƙoƙarin su jawo musulmai su shiga kiristanci ba, waɗanda suke ciki ne suke ƙoƙarin su kare kar su fita. Tunda Baban Chinedu ya fito ya fara wargaza, suke iban tambayoyi a gun mabiyansu, suke iban maganganu a gun mabiyansu, suka rasa yanda za su yi. Kai ƙarshe dai da Larabawan Inyas ya takurawa ba ya takura fasto mai katon kai, sai ga fasto mai katon kai yana cewa ya tsani musulunci, shi yanzu ba abin da ya tsana in ba musulunci ba, shi bai Yahudu ne. Wa ya gaya ma? Dama ai mun san kai bai Yahude ne, kuma tsanan musulunci dama mun san ka tsani musuluncin ne. Daman kun shigo ne don ku dan taba ku ji akwai gurin zama, ko kuma ku zo ku tadda cewa fa akwai ƙaurarru suna nan, saboda kuna ganin waɗanda kuke gani a midiya kun gama raina su, to ba ku san tabbatar cewa akwai wanda Allah ya ɓoye, wanda idan lokacin yayi su za su zo su yi yaƙin, ba wai wanda kuke gani suna zage-zage suna farce-farce ba, a'a, akwai wanda Allah ya ɓoye ya ajiye su, wato su sojoji ne a gefe, wanda idan lokacin yayi za ku ji su. Dan Allah ku saurari wannan tattaunawa da aka yi da Larabawan Inyas da kuma fasto mai katon kai, inda ya fara zage-zage, ya fara cewa su ƙoƙari suke yanzu su ga sun dakatar da sun tsare kiristoci akan fita daga cikin addinin musulunci, ba wai ƙoƙarin jawa ba.
Duk wanda ya ce zama matsiyaci, wanda ya ce mana kuma Kirista cas.
Wuya a wuya mai sa arne sallah ɗan karen nan, wuya ko da magani ba daɗi.
To kaga in kuma zagin mu ne za ka yanzu ka ce mana arna ka hito, kai tsaye za ka ga mu, ba sai ka neme.
A saurara lafiya.
Ƙarya tana ga duk wanda bai yi imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji ba, maƙaryaci ne, uban ƙarairayi. Yesu Almasihu ya ce, ni ne gaskiya, ni ne hanya, ni ne rai. Babu mai zuwa gurin Uba sai ta wurina. Yesu Almasihu ya ce shi ne gaskiya. To in shi ne gaskiya kenan, kaga duk wanda zai hito daga baya ya ce shi ne wata hanya ta zuwa gurin Allah, to kaga maƙaryaci na.
To mu shi yasa ko annabin kuma ba mu yarda da shi gaba ɗaya. To saboda haka ba ka iya zuwa ka tunkari Kirista a matsayin ka na musulmi ka ce wai so kace mu tattauna bisa kan addini bayan kai ka san kai makareci ne. Eh. Da baka sani ba shine idan na tabbatar maka da haka me yake nufi? Kai in tabbatar maka da haka me amfanin ka? Me riban ka tunda kai musulmi ne? Ni wanda nake kokowa da shi yanzu na wani cikin gidan su gyaru ma. Ka fahimta? Kakka yi tunanin cewa ina da yunwa cewa ina son musulmi su shigo cikin kiristanci. Ba wannan ba ne yunwa ta. Yunwa ta musulmi ya daina kula ni. Eh, shine abin da ya fi damina. Ya daina kira na arni. Saboda ɗan ta'adda bai kamata ya kira ni arni ba. Ka fahimta? To duk duniya in baka sani ba ka ji ka ƙara sani, ba abin da na tsana kamar musulunci da musulmi. Babu. In ka ji ka ƙara sani, in ka ganni ka ga maƙiyin musulunci lamba ɗaya ka buga, ni ne baƙin ba Yahudan yadda ya kamata yi musu holsu. Ka ba kanka wahala. Eh, musuluncin ne na tsana, na tsani musulunci da musulmi, ba ni son wata alaƙa ta haɗa ni da musulmi ko guda. Saboda gaba ɗaya musuluncin na tsane su tun daga na musulmin warko har na ƙarshe, babu wanda nake ƙauna. To wannan shine abin da nake baka shawara, kuma in kana ƙauna uwarka da ubanka, kar ka sake tura min sako. Ba garka.
Jama'a lalla ku tsaya ku saurari wa'annan 'yan na gadan, 'ya'yan na saba ko kuma 'ya'yan mun iya, ko kuma 'ya'yan masu fariyan ilimi, masu ƙaryan ilimi, ba abin da suka iya in banda kafirta wannan da kuma ƙaryan mun yi karatu ana mun iya kaza mun iya kaza. Duk mai fariya, duk wanda ya ce shi ne, wallahi ba shi ba ne, wallahi ba shi ba ne. Abun kunya wai Baban Chinedu yake ba shawara. Kai ka isa ka ba Baban Chinedu shawara? Kai ka isa? Kai waye kai? Waye kai? Wai mutum ya fito da wani ƙaryarsa da wani waye da wansa, mu kaza mu kaza mu kaza. Wallahi kar muke kallon ku masu jawa annabi zagi, ƴaƴan Yahudawa wanda suka ɗauko wa Yahudawa aiki. Kar muke kallon ku wallahi, mun dinga kafe ku kenan. Ku ba ku isa ku ba Baban Chinedu wai shawara ba. Baban Chinedu ya fi mana ku wanda kuka yi tsawon shekaru in banda kafirta ƴan uwanku musulmai ba abin da kuke yi, wai za ku ba shawara. Ku su waye ku? Su fa kawai gani suke ba wai kawai su sun ɗauki wani girman kai da wani na iya da wani waye da waye sun ɗaura kansu. To ku meye ne ku? To ku da banza duk ba ɗaya ba ne? Jikoki kawai ba ku iya komai ba tsawon shekara da shekaru in banda kafirta ƴan uwanku. Yanzu me kuka yi a cibin? Duk tsawon shekarun da kuka kuna wa'azi a arewa me kuka yi a cibin? Kun samu nasara? Babu wata nasara da kuka samu in banda tsana da zagi. Wai kai har kai ne zaka ce wai zaka ba wani shawara? Ka je ka yi ta kanka, ka dawo hanyar da Baban Chinedu ya dawo, sannan sai mu girmama ka. Ba ku da aiki in banda kafirta junanku da jawo annabin mu zagi da jawo annabin mu tsana. Mun gano ku wallahi, ku tsaya ku ji shi sakarai kawai, wai shine zai ba wani shawara.
Wanda aka fi sani da Baban Chinedu, tsakanin shi da waɗanda suke ba musulmai ba. To muna da shawari, baya ka kuma muna da ƙarfafa gwiwa. Shawari na zuwa ga Malam Yusuf wanda aka fi sani da Baban Chinedu shine abin da kake yi Allah madaukakin sarki ya karfafe ka akai. Amma akwai shawari. Shawarin shine duk da na ji da bakinsa yana faɗa akan cewa akwai wasu cikin malaman Kiristoci din amsa ya gagare su, amma suna sukansa da irin abin da yake yi a baya, shine na rawa da nanaye da yake yi, har ya ba su amsa, great amsa. Ya ce to ai kuna zargi na da rawa da nanaye, ni dan rawa da nanaye ne, gashi na zame muku ƙarfen kafan da na fito da abubuwan da kun kasa amsawa har yanzu. Inda malamanmu ne suka hauso kuma ya za ku yi da su ba 'yan nanayen ba?
Ja hasi wala badin.
Kaga wannan great, wannan menene amsa ce standard amsa. To shawari da nake so zan bashi, wallahi ka ɗauko aiki mai kyau kuma kana tafiya akan daidai. Kazalika ayyukan da kai na baya muna ba da shawari ka yi ƙoƙari Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka ya zama kayi rawan ƙarshe kenan a rayuwarka. Allah ya sa bibiyar waƙa da hidima na fim kayi na ƙarshe kenan. Dan yanzu ka shigo wani fage, fage ne wadda musulunci zai iya alfahari da kai, musulunci zai amfana da kai. Dan Allah maɗaukakin sarki yana iya ƙarfafan wannan addinin ta hanyar da baka tsammani. To amma abin da ya kamata shine duk wani mutumin da zai tsaya akan addini, duk sahabban manzon Allah da annabawa da suka gabata da ɗalibansu, idan suka tashi za su tsayar da addini da ƙafarsu, to.
To sukan fara gyaruwa, su gyara kurakuransu gaba ɗaya. Musamman wato ainihin sahabbai na annabawa din. Idan akwai wani kuskure da mutum yake yi da zai tuba ya bar wannan aikin. Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki yana yafe dukkanin abin da ya wuce. Afallahu amma salaf wa man ada fayantakimu Allahu minhu. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe wa mutum abin da ya gabata, wanda ya dawo kan abin da yake kai kuma, to a nan ne Allah yake masa hukuma. Musulunci addini ne da yake tafiya da gaskiya, kuma addini ne da yake tafiya da muru'a da ɗabi'a. A addininmu na musulunci, malami baya rawa, malami baya shan kiɗa, malami baya nanayi. To yanzu ka ɗauko wani ragama wanda wani nauyi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura maka. Yawa. Wannan nauyin ka yi ƙoƙari ya zamo alal aƙalli ko baka samu 60, ko baka samu 100% ba, samu 80% maganar rawa da nanaye da sauransu ka cire shi a cikin rayuwarka. Ya zamo na ƙarshe ka shafe shi wannan. Ka fuskanci hidima wa addinin, wallahi tallahi Allah zai ma mafita. Idan kana yi da sunan neman kuɗi ne a baya, Allah Maɗaukakin sarki idan ka taso za ka ɗaga addininsa zai taimake ka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah zai taimake ka bisa ƙoƙarin da kake yi. Sannan zai ba da fa'ida ya kankare ma duk wani Kirista mai kai kawo a ganin yana kallon.